Jama'a, dama na gaya muku BBC da Al Jazeera da CNN ba za su taɓa barin mu mu huta ba dangane da Ibrahim Traore. Gashi nan suna bayanin cewar ana amfani da labarurrukan ƙarya domin kambama Ibrahim Traore, wanda a mafiya yawancin lokuta in dai zaka ga an yi magana akan Ibrahim Traore, zaka ga an kawo hujja wadda take ɗamfare da abin da aka faɗa. Amma su fa a ƙoƙarin su na su soke shi, sai su kawo wani abu wanda ka iya riskar mutanen da ba su fuskanci ina ya sa gaba ba, wanda izuwa yanzu kuma sun daina deceiving ɗin mutane kamar yadda suka yi a baya a lokacin Gaddafi. Idan mutane ba su manta ba, a lokacin Gaddafi aka suka dinga yaɗa labaran ƙarya dangane da Gaddafi, har sai da wasu mutanen suka fara yadda ku dangane da wannan. Kuma ya kuke kallon BBC da Al Jazeera akan tsarin Ibrahim Traore?
Alright, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta ƙara tabbatar ma da duniya ita wace ce a yanzu, kuma ta ƙara tabbatar ma da duniya irin ƙarfin da take yi wato a duniya, ta ƙara tabbatar ma da wato ƙasashen yamma irin buwayen da take yi wato a duniya. Wato mu ƙara jinjina ma Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci sun fito atisayen wato a safiyan yau da ita da ƙasar Yemen, jiragen yaƙi kawai sama da guda 3,000 suka bazu wato a kogin Red Sea, kogin Bahar Maliya. Subhanallahi. A yau a ce ko iya tinkiya ne, ko kuma in ce iya awaki ne, a ce guda 3,000, ya za ku ga yawansu jama'a? Ko kuma a ce iya mutane ne ma, a ce iya mutane guda 3,000, ai ba ƙaramin abu bane. Balantana a ce jiragen yaƙi fa, jiragen yaƙi na ruwa ake magana, guda sama da guda 3,000 suka fito wato kogin Bahar Maliya domin atisayen wato ƙasar Iran da ƙasar Yemen. Kai, mu jinjina mu Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta zamanto wato gagarabadau wa ƙasashen yamma. Ƙasar Iran ta zamanto ƙadangaren bakin tulu wa ƙasashen yamma. Ƙasar Iran ta zamanto wata ƙasa wanda Amurka tana ji tana kallo da ita da ƙawayenta bayan da za su yi da su, saboda me? Sun fi ƙarfin a taɓa su. Sun fi ƙarfin a taɓa su. Hakan yake ƙara tabbatar mana da cewa wato ya tabbata ƙasan Iran kaɗan take jira, kaɗan take jira ta shafe Amurka da ita da haramtacce ƙasar Isra'ila. Kaɗan ƙasar Iran take jira. Kuma me ƙasar Iran ta a wannan maganganun da suka yi akan atisaye sun ƙara tabbatar ma da Amurka akan cewa su fa ba za su kai ma Amurka hari ba. Amma fa Amurka gigi ya sa Amurka ta sake ta kawo musu hari, wallahi sai ta ɗanɗana kuɗanta, sai ta yi da na sani a rayuwanta me yasa ta yi tunanin cewa za ta kai ma Jamhuriyar Musulunci hari. Don Jamhuriyar Musulunci sai ta shafe ƙasar Amurka da ita da ƙasar Isra'ila. Garanti Jamhuriyar Musulunci za ta aikata. Kuma hakan Jamhuriyar Musulunci tana ƙara nuna buwayanta wato a duniya. Ya kamata mai sauraro ya gane cewa wato a duniya ba a taɓa yin wata ƙasa da ta yi atisaye da wata ƙasa wanda suka fito da jiragen yaƙi masu yawan da Jamhuriyar Musulunci ta fito da su yanzu. Ana fa maganar jiragen yaƙi guda 3,000 ne fa. Ana maganar jiragen yaƙi guda 3,000. Wannan zamu ce mai breaking news wanda Jamhuriyar Musulunci ta yi wato atisayen da ake a duniya. Ba a taɓa irin wannan atisayen ba. Saboda haka muna ƙara wato gode ma Allah da Allah ya sa wato ƙasan Iran ta zamanto wato gagarbadau a Gabas Tsakiya, kuma take ƙara razana wato zuciyar makiya, take ƙara razana wato abokan gaba, su kwana da sanin cewa fa duk lokacin da suka ƙudurta cewa za su kai ma Iran hari, su sun riga sun san ƙarshen su ya zo, za a shafe su da su da 'yan kalan dangin su, kuma babu baban su, za a manta da baban su wato a doron ƙasa. Allah ka ci gaba da ɗaukaka wato Jamhuriyar Musulunci da Musulunci a duniya. Allah ka sa mu dace.
Dan Allah dan Annabi, Hamza Al-Mustapha zaka ce bai san Najeriya ba? An kira shi an masa tayin zo ka taimakawa ƙasarka? Dan da gaske in ana yi din, in an sa shi ba zai yi ba? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ba shi da kishin Najeriya ne? Bai san haka security ba? An sa shi? Inda gaske ake yi, zaka ce Abba Kyari bai san harkar tsaro ba? Abba Kyari ta kai fagen in an ce Abba Kyari zai fito, duk ɗan Fulani duk bandit ɓoya yake yi. Amma saboda ba a so a yi, saboda shugabannin arewa mutanen banza sun lalace, matsiyata, mahasada, makiya, marasa son juna, suna kallo Abba Kyari har yanzu yana ɗaure, kuma akan laifin da bai yi ba, kuma ɗan arewa ne ya kaga mar, kuma aka yadda, kuma 'yan arewa suka yi shiru. Sannan kuma wa'annan sarakunan namu da malaman ƙaryan namu da gemun banzansu da 'yan siyasan mu munafukai da suka zo suka haɗu, aka zo wai har yau ba mai magana akan Abba Kyari. Amma da yake Allah ya tsine wa 'yan majalisar albarka, makaɗi aka kashe, mawaƙi ɗan ƙwaya a Lagos, yaro ƙarami, har majalisar tarayya aka zo aka yi mazama na musamman. Ba da daɗewa ba, ko sati 2 ba a yi ba, aka kama wani BDM, wani menene, Duk Very Dark Man, Najeriya ta kamar za ta tashi, kwana ɗaya bai yi na biyu ba sai da aka sako shi. Amma munafukan yan arewa, lalatattun sarakuna, maciya amanan malamai, yau ka ga Abba Kyari ba mai wanda yake magana a kansa. Sannan a nan aka kama Professor Yusuf Usman, aka kulle shi, ba wani ɗan arewa ko wani babba ko wani mai mukamin gwamnati ko ɗan majalisa da ya fito yake magana akan ɗan arewa. Yau duk kisan da za ka yi wa ɗan arewa, kwanan da aka kare shi mana yara sun da daga farauta, duk shaida sun nuna cewa ba 'yan iska ba ne, ba 'yan daba ba ne, gida za su tafi da azumi, aka yi ragarga da su. Ba wani ɗan iska a arewa da ya fito ya yi haushi, sai 'yan ƙananan yara ne, 'yan midiya matasa suka fito suke Allah wadai ban yarda ba. Me za ka yi da wannan mutanen?
Kai jama'a, wato inda magana yana maganin damuwa, inda magana tana maganin matsala, inda magana tana zama mafita a arewacin Najeriya, da wallahi arewa ba mu da matsalan komai, da arewa ba mu da damuwan komai, da duk wannan maganganun da ake fitowa ake yi akan matsalan arewa, wallahi da an samu mafita. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ka ba mu mafita a arewacin Najeriya da ma Najeriya ba ɗaya.